An haifi Hama Amadou ne a shekarar 1950 a garin Yuri na yankin Kolo da ke jihar Tillaberi. Ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati wato ENAM da ke birnin Yamai da kuma babbar cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasashen duniya da ke birnin Paris na Faransa. Marigayin ya riƙe manyan muƙamai daban-daban na gwamnati daga shekarar 1972 har zuwa shekarar 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National a shekarar 1991, Hama Amadou ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara, wadda ya wakilta a wajen taron, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a shekarar 1991. Marigayin ya riƙe muƙamin Firaministan Nijar har sau uku tsakanin shekarar 1995 da 2007, lokacin da Majalisar Dokokin Ƙasar ta kaɗa kuri'ar yanke mashi ƙauna. A shekarar 2008 ne hukumomi suka kulle shi a gidan kurkukun Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden Lumana. So uku kuma ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2011 ya zo na uku, kuma ya marawa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ya sa ya samu muƙamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekarar 2014, lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zargin yana da hannu a wata badakalar siyo jarirai daga Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma gida a watan Nuwamban shekarar 2015. Hama Amadou dai babban jigo ne a siyasar Nijar, inda ya riƙe muƙamin Prime Minister sau biyu daga 21 ga watan Fabrairun 1995 zuwa 27 ga watan Janairun 1996 ƙarƙashin shugabancin Muhammad Usmani. Sai kuma a karo na biyu daga 31 ga watan Disamba shekarar 1999 zuwa 7 ga watan Yunin 2007 a ƙarƙashin Muhammadu Tanja. A shekarar 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekarar 2014, inda ya tsere zuwa Faransa bayan da aka zarge shi da hannu a badakalar safarar jarirai daga Najeriya. Ya koma Nijar a watan Nuwamban shekarar 2019 bayan kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a Faransa. Tsohon Firaministan Nijar Hama Amadou ya rasu yana da shekara 74 da haihuwa. Kafofin yaɗa labarai na Nijar da Faransa sun rawaito cewa marigayin ya rasu ne sakamakon jinya a babban asibitin birnin Yamai da tsakar dare.